To Allah Ubangiji ya samu dace. Abubuwan alkhairai da muka samu sanarwar su yau ko muka wayi gari da su yau daga kotun masu daɗin gaske manya-manya guda uku. A gaskiyar magana, insha Allahu abubuwa sun ƙara fitowa a fili sanadiyar wannan update nasu na wannan Pi Today ɗin. Wannan ya nuna mana cewa ɗaya daga cikin abubuwan da suka bayyana a fili cewa Pi fa wata duniya ce daban, ba shauran duniyoyin da muka sani kamar financial system da muka sani na da ba, bankuna da shauran abubuwa da kasuwanni da muka sani da wurin social tattauna irin su Facebook da shauransu. Duk shi Pi wani duniya ne wanda duk ya ƙunshi wa'innan gaba ɗaya, kamar da yadda muka yi ta faɗa a baya. Wato wasu abubuwan da yawa yanda muka faɗe su a baya, insha Allahu haka za su zo a nan gaba. Ba wai zuzutawa muka yi a bayan ba, kawai dai kada mu mance masu gudanar da abubuwan ne ƙosassu ne, sannan suna da target. Target ɗin kuma su suka bar wa kansu sani, Allah ne kaɗai ya sani, sai su da suke tsarawa. Ba don komai ba, saboda in aka saka deadline wani ma ba zai shiga ba, kuma in bai shigan ba za a yi bashi, kuma daga baya zai yi cizon yatsa. Sannan kuma in aka saka deadline wani ba zai ma samu dama ba in lokacin ya matso. To sa suke barin abubuwan a majahul. To muna fatan Allah ya ba mu juriya da ƙwarin gwiwa da za mu tafi har mu kai inda ake so. Wato daga cikin abin da ya bayyana shine Pi da kake ganin shi nan a yanzu lokacin goya shi ne. Ma'ana za ka goya shi a doron bayanka da kuɗinka da ƙarfinka da lokacinka, amma tabbaci haƙiƙa duk lokacin da ya zuro ƙafafuwansa ya taka, to daga nan akwai alamu insha Allahu kai kuma ka huta takawa, sai dai ka ɗare shi ku yi ta tafiya. So abin daɗin shine babu wanda ya san ranar da zai zuro ƙafar balle ya taka. So da haka sai dai mu ta goyon shi, mu juriya, mu jajirce, mu kuma yi abin da ya kamata, ba mu masa goyo irin na Allah wadai ba. Ma'ana goyon gashi nan gashi nan, shi ma in ya tashi ma irinsa. Goyon dole kenan, ka goya shi ba za kana ta zakuɗa shi, kana ta kana zakuɗa shi, kana watsar da shi, kana ƙara ɗora shi irin wannan ƙarshe in ya tashi irin wannan goyon zai ma kai ma. So amma in ka goya shi da kyau, ka ɗaure shi ram a baya, ka alkinta shi, lokacin sanyi ka zabga mai bargo, lokacin zafi ka kara mai fanka, kuma duk abin da ya buƙata ka yi masa, insha Allahu in ya tashi goya ka kai ma za ka ji daɗin wannan goyo. Saboda haka muna ba da shawara a ƙara jajircewa, a dage. In na ce a dage ba wai a yi ta mining ba kawai, a'a, duk abin da aka saki na features kamar irin wannan features ɗin ka zage dantse ka fahimce su. Kuma ba za ka fahimce su fa ɗan uwa kawai kana saurara voice kaɗai ba, a'a, kamar kwatankwacin irin ilimin addinin musulunci ne wanda yake idan da saurarar wa'azi ne kaɗai ba lalle ka iya zama malami ba, amma za ka san wani abu. Sannan idan za ka je ka tarar da malamai inda suke su zaunar da kai su koya maka, ko da ba ka sauraron wa'azi za ka iya zama malami kai ma. So irin haka ne, yana da kyau ka samu wani wuri inda za ka yi tambaya hankalinka kwance a nitse a riƙa amsa maka. Yawwa, basic kawai za ka sani, ka san abin da za ka iya nuna da wanda ba za ka iya nuna ba, especially passphrase ɗinka, wannan tsiraicin ka ce ka kuskura ka nuna ma kowa, kai kaɗai za ka adana abarka. Saboda haka kowaye kuke koya kuke da mutum, kar ka nuna mai passphrase, ba a haka, bai dace ba. Asali in ka nuna masa ma baka taimake shi ba, baka kyauta masa ba, domin duk ran da ka samu matsala za kuma ka iya saka shi a zargi koya kuken da shi. So kar ka nuna masa, ka riƙe abarka ka adana, amma dai ka tunƙari 'yan uwa su riƙa nuna maka abu har ka gane. Idan baka da lokacin da ko baka da wanda yake a kusa da kai, ka samu wanda zai baka lokaci online ya gaya maka abin nan, ya maka screenshot, ya maka video screen, ya ma duk irin wayannan abubuwan har ka gane yanda yake. Daga nan kuma ka ƙara da taka basirar da jajircewa ka fahimci abu. Nan gaba insha Allah za a samu abin da ake so. Kamar yadda nake cewa, wato shi wata duniya ce ta daban. Yanzu kun ga ga dukkan alamu nan gaba kaɗan duk abubuwa za su koma kai ko za su riƙa komawa da kaɗan kaɗan. Misali yanzu kamar mu ɗauki wannan Pi Studio ɗin. Kun ga wannan AI ne wanda yake zai taimaka maka ka ƙirƙiri apps cikin 'yan mintuna. 'Yan mintuna da creating da deploying duka cikin 'yan mintuna. Nan take za a baka link wanda za ka yi sharing da mutane su rinƙa zuwa wajen app ɗin suna yin abin da ya kamata. To amma kuma da Pi ƙalilan, abin da bai wuce Pi 1 ba. So kuwa kaga wannan abu ne wanda yake mai kyau, wanda zai kwashi al'amuran kasuwanci daga doron duniya ya ɗora shi akan Pi. Ya kwashi kasuwanci, cinikayya, harkar kuɗin. Saboda yanzu misali ka ƙaddara cewa ni in creating Pi ai app wanda zan riƙa sai da recharge card. So kaga yanzu mutum instead of ya sa naira shi ya sai recharge card, yanzu zai je ya siyo Pi, ya shigo app ɗina ya sai recharge card. So kaga ya yi converting naira shi into wannan Pi ɗin. So wannan abin da zai riƙa faruwa idan ya faru da yawa da yawa da yawa, yau ɗan Najeriya ya converting naira ya shiga ya siyayya, ɗan Nijar ya yi converting sefa ya shiga ya siyayya, ɗan China ya yi converting yuan ya je ya siyayya, ɗan haka dai ɗan America ya converting dala ya je ya siyayya. So yana mai kun ga wannan AI ne wanda yake zai taimaka maka ka ƙirƙiri apps cikin 'yan mintuna. 'Yan mintuna da creating da deploying duka cikin 'yan mintuna. Nan take za a baka link wanda za ka yi sharing da mutane su rinƙa zuwa wajen app ɗin suna yin abin da ya kamata. To amma kuma da Pi ƙalilan, abin da bai wuce Pi 1 ba. So kuwa kaga wannan abu ne wanda yake mai kyau, wanda zai kwashi al'amuran kasuwanci daga doron duniya ya ɗora shi akan Pi. Ya kwashi kasuwanci, cinikayya, harkar kuɗin. Saboda yanzu misali ka ƙaddara cewa ni in creating Pi ai app wanda zan riƙa sai da recharge card. So kaga yanzu mutum instead of ya sa naira shi ya sai recharge card, yanzu zai je ya siyo Pi, ya shigo app ɗina ya sai recharge card. So kaga ya yi converting naira shi into wannan Pi ɗin. So wannan abin da zai riƙa faruwa idan ya faru da yawa da yawa da yawa, yau ɗan Najeriya ya converting naira ya shiga ya siyayya, ɗan Nijar ya yi converting sefa ya shiga ya siyayya, ɗan China ya yi converting yuan ya je ya siyayya, ɗan haka dai ɗan America ya converting dala ya je ya siyayya. So yana maida kasuwa tana komawa a kan shi Pi ɗin. So kar ku mance za a kai munzalin da wanda za ba in ka tashi refilling ba za ka buƙaci sai kai converting back to wani fiat currency ba. Misali yanzu zai iya yiwuwa ni ma in kuka tara min Pi ɗin zuwa zan yi in je in siyar, in je in converting zuwa wani fiat currency in sayi recharge card ɗin in dawo. To za a kai munzalin da ni ma idan na karɓi Pi ɗin akwai wanda zan je in bawa ya bani recharge card ɗin, sannan dawo in saida wa wanda suka yi converting daga kuɗaɗensu suka zo suka ɗora suka sai Pi ɗin. Wato idan har Allah ya sa ƙwaƙwalwarka washe take, wannan abin yana da matuƙar muhimmanci, kuma yana da matuƙar muhimmanci ka gane ka kasance a gaba-gaba. Kada mu manta lokacin da Ethereum ya zo haka aka dinga yi. Abubuwa ne za ka gansu very simple, kuma ga kowa is available ya taimake ka, is free ya taimake ka. Amma da abubuwan suka fara zama kuɗi, yanzu kuɗin da za ka ma yi deploying ɗin abubuwa akan Ethereum ɗin sai ya nemi ya gagare ka. Saboda me? Saboda ka riga an bakka a baya. So irin haka yana da kyau 'yan uwa mu ƙara jajircewa insha Allahu. Wannan fa guda ɗaya ne kawai. To sai kuma ga wannan kuma tsarin ad ɗin nan. Kun ga wannan tsarin ad ɗin shi ma zai taimaka sosai idan ka creating application kuma ka ga yana generating abin nan traffic, mutane da yawa na zuwa, to sai kuma kai generating ad. Ka je ka jona ad ɗinka da Pi ad. Nan take zai zama duk wanda ya shigo zai ga wata talla wadda kuma za a riƙa biyan ka da Pi ɗin. To kaga nan ma alhamdulillahi, ban ce muku nan take wai yanzu za ka samu kuɗaɗe masu yawa da wannan tsarin ba, a'a, amma with time.
Za a kai munzalin da zai zama kuɗin. Sannan ga wannan abin nan, ecosystem app staking, directory staking, ecosystem directory staking. Kun ga a da shi a tsarin Google, idan ka zo kana searching, su ma duk wanda ya biya su suna ɗoro shi a sama yanda za ka fara ganin site ɗinsu da bayanansu. To amma banda haka suna ɗoro, suna sorting ne ta hanyar wanne aka fi karanta, wanne aka fi gani, su za su fara saka maka. To yanzu su Pi sai suka zo da wani tsari na cewa za ka yi staking Pi mai yawa. In kai staking Pi da yawa, to app ɗinka shi ne zai, in ka fi kowa staking Pi, to app ɗinka shi za a fara nunowa a wannan category, a wannan line. Abin da ake nufi a nan shine, muƙaddara a ce yanzu ni in je in creating app ina sai da kofi, sai wancan malam ya je creating app yana sai da kofi, waccan malama ta je ta creating app tana sai da kofi. So yanzu ga wani ya zo zai sai kofi, ya shiga ya yi searching cewa yana neman inda zai sai kofi. To kuma duk abin da ya tambaya mu ukun nan muna da su. To amma ni na yi staking Pi guda 1000 misali, wancan malam ya yi staking guda 2000, waccan malama ta yi staking Pi guda 3000. To abin da zai faru yanzu, za a fara nuna masa app ɗin malama. Saboda me? Saboda ita ta yi staking Pi da yawa. Wato wannan abin za ku gan shi very simple, amma fa abu ne mai matuƙar muhimmanci. Da hankali a hankali mutane idan suka yi diluting ɗin wannan information ɗin da wannan Pi Studio ɗin, to insha Allahu zai canja ma Pi, za a ga canji a tsarin Pi har farashinsa insha Allah. Ecosystem na Pi zai canza cikin ƙanƙanin lokaci. Daga nan zuwa ƙarshen shekara za a iya shan mamakin abin da za a gani. Zo dai za a ci gaba da migrating wasu a ƙara zubo musu, wannan haka zai ɗan riƙa rage farashin, amma dai insha Allahu wannan abu yana da ƙarfin da zai canja farashin Pi insha Allah ba da daɗewa ba. Saboda haka yana da kyau mutum in kana da shi kar kai saurin rabuwa da shi, ka yi ƙoƙari ka ƙara adana abinka, amma kana da hali ka ƙara siya ka ƙara adanawa. Muna sa ran insha Allahu mutane suka gane cewa za su saka kuɗi su siya staking app ɗinsu ya fito a sama, za su saka kuɗi su creating app wanda za a zo a dinga kakkashe Pi ɗin a ciki da shauransu. To insha Allahu za a ga ana ƙara consuming Pi ɗin. Wannan shi ake ce ma intrinsic value, wanda yake shauran application, shauran cryptocurrency duk ba su da shi. Shi kuma Pi ga yana ta creating ƙwara ɗaya ma idan aka samu cryptocurrency yana da shi, ana ganin canji sosai a farashinsa, balle wannan wanda yake da su da yawa ga su. So muna addu'a Allah Ubangiji ya ba mu juriya, ya ba mu jajircewa, mu samu mu cicci wannan gajiyoyi da suke ɓullowa. Allahumma amin.